و کوثر و طه، ذکر نورانی عاشق‌ها، تسبیحات حضرت زهرا.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله على محمد وعلى الطيبين الطاهرين. A masu sauraron mu da kuma masu bibiyan mu a wannan kafa ta Ahlul Baiti Daily TV, barkamu da kasancewa da ku a wannan lokaci. A wannan lokaci na juyayin wafatin ko kuma ce shahadar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wacce ta yi shahada ne a ranar 3 ga watan Jumada Sani, bayan kwana 70, wasu kuma suka ce kwana 95 haka bayan tsakanin wafatin ta da wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai abubuwa da dama da suka faru na wafatin wanda zan so in ɗan taɓo shi a gurguje, sa'annan kuma in je abin da ya sa nake suna nake yin wannan bidiyo ɗin. Tarihi da ya nuna kan cewa wata abu ne mummuna ya faru a wannan ɗan takin lokacin daga wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kama daga Sayyida Zahra da ta je neman haƙƙinta a gurin khalifa na farko, ta je ta nemi haƙƙinta na gadonta na Fadak, da kuma yadda aka yi mata hari gidanta, wanda ta sanadiyar haka aka barar mata da ɗan tayin cikinta, wanda kafin manzon Allah ya bar duniya ya saka masa suna Muhsin. So kafin nan dai, saboda yadda take kuka, misali yawan kuka dare da rana na rashin mahaifiya, da yadda kuma misali duniya suka juya mata baya saboda mahaifinta baya nan, baya duniya. Sa'annan kuma saboda yawan wannan kukan da ya har ta kai mutane suna ƙorafi akan irin wannan, ya sa Imam Ali alaihi salam ya gina mata gida a bayan garin Madina da ake kiran shi da Darul Huzni, to darul gidan bakin ciki. To bayan wafatin ta, da ta zo yin wafatin, ta ba da wasiya kan cewa a mata wanka cikin dare, sannan kuma a je a binne ta a wannan waje ɓoyayye, wanda shine dalilin da ya sa har yau ɗin nan ba wanda zai iya ce maka ga asalin inda kabarin ta yake, sai dai a dinga kawai wannan canki-canka a ce tana nan, tana nan, amma babu haƙiƙanin inda wanda ya san kabarinta. Kuma har da 'ya'yanta suka zo baya irin imamai, duk ba wanda ya ce ga inda asalin kabarinta yake. So kafin nan in karkare bidiyon, saboda ban son ne shi ya tsawo, saboda kar na ɗau lokaci, muna son mu yi bayani akan wasu ɗabi'un Sayyida Zahra. Daga ciki, ta kasance tana yawan kyauta ne, tana yawan kyauta ne har ta manta da kanta. Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya sha, akwai wanda ta zo take kyauta, sai yake ce, "Mama, mu kufa ya namu?" Sai take ce masa, "Aljaru summa dar," ma'ana sai makoci ya samu kafin a tuna da gida. Lokacin tana kyauta sai an tuna mata. Tana da wata baiwa a Fidda, mai suna Fidda. Tsaban ilimin Fidda da ta sha a gurin Sayyida Zahra, idan aka mata tambaya misali, tana ba da amsa ne da yin ishara da ayoyin Alkur'ani. Wannan na nuna mana kan cewa irin ilimin da take da shi. Sa'annan kuma a sallar dare, ruwaya ya zo kan cewa duk dare sai ta yi sallah raka'a 500. Sa'annan an karɓo daga Nana Aisha, tana cewa sun kasance idan suna ɗinki cikin dare, babu wannan sai alluran su ya faɗi, to suna ɗauko alluran ne idan Sayyida Zahra ta bayyana wajen mana tsantsan irin haskenta. So a gurguje dai wannan shine abu da na so na ɗan ce game da misali ranar wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Allah ya girmama ladanmu, ya haɗa ladanmu akan wannan rana da muke tunawa da wannan babban musiba da ya same mu. Sannan kuma muna kira da 'yan uwa musulmi, maza da mata, musamman ma mata, da su yi koyi da Sayyida Zahra. In ma akwai darussa da dama da za a iya koya daga gurin Sayyida Zahra, amma tarihi ya binne wannan lamarin ne. Amma dai nan da can idan aka koma ana binciken rayuwar Sayyida Zahra, akwai tasiri da dama, akwai kuma darussa da dama wanda duka duka ta yi rayuwar ne bai wuce shekaru 18 ba, kuma ta bar darasoshi da dama wanda abun koyi ne ga maza ga mata gabaki ɗaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
صلى الله عليك فاطمة.
صلی الله علیک یا فاطمه، صلی الله علیک یا فاطمه. فاطمه، روی لبها نور و قدر و کوثر و طه،